Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 7. Na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mai martaba Sarki Suleiman Muhammad Garki shi ne sarki na 18 da ke kan karagar mulkin garin na Garki gabaki ɗaya. Bayan rasuwar mahaifinsa Abdullahi Suleiman, ya gaji sarautar a wajensa. Tarin Garki ƙaramin gari ne mai cike da tarihi kamar yadda kuka sani. Kuma tana garin Kubai Local Government ne da ke jihar Kaduna. Kowa ya san masarautar, babban masarauta ce da kowa ya samu ɗanbin tarihin mai faɗi da tarihi tun a zamanin baya. Al'adun gargajiya kafin boko da wayewa ya zo. Amma duk da haka ba su yada tsofaffin al'adun gargajiya ba. Har yau a gobe akwai tsofaffin al'adun masarautar da ake da ba a manta da ita ba. Masarauta tana tashi daga gida ɗaya ne a shekaru 30 da suka gabata. Sarauta ta dawo ɗakin Sarki Suleiman tun bayan da ta bar ɗakin murgayi Sarki Hamza. Wanda tun daga ƙasa har dawo yanzu har zuwa yadda sarautar ta koma hannun Sarki Suleiman. Shi kuma ya kasance jini ne ga Sarki Hamza tun daga wancan zamanin. Tun a zamanin baya kowa ya sani ba sa fita waje su yi aure ga baki ɗayansu, daga kan iyaye da 'ya'yansu da ƙannansu. Dukkaninsu auren gida ake musu, ɗan wancan da ɗan wancan ake haɗawa. Shi yasa ga baki ɗayansu yanayin su ɗaya da kamanninsu. Sannan suna da tarin yawa da yalwar zura wadda ba a nuna bambanci, tun daga baki ɗayansu dangi ɗaya suke. Wannan al'ada ita suka riƙe kuma suka taso har zuwa kan iyalan sarki mai kan karagar mulki, wato Sarki Suleiman Abdullahi Suleiman. Mai martaba Suleiman Abdullahi ya hau karagar mulki shekaru 10 da suka gabata. Lokacin da mai martaba mahaifinsu ya rasu, akwai 'yan sauran ɗaki da yawa tunda mata huɗu reras ya yi rayuwa da su. Biyu suka mai ta gaba, biyu kuma shi ya rufe su. Akwai tarin 'ya'ya maza da mata da yake da su, kuma mazan kamar su huɗu suka fito takarar sarauta. A lokacin Sarki Suleiman bai nuna sha'awar sarautar ba, sai dai da wakilai suka zauna sai aka gano ya fi su cancanta, tunda shi ya yi ilimin boko mai zurfi har ya kai matakin masters. Yayin da sauran suka fi ƙarfi wajen ilimin Muhammadiyya. Allah ne ya ba mu Sarki Suleiman wannan sarauta, amma bai taɓa zato ba. Kuma da yake suna da kyakkyawan haɗin kai, gabaki ɗayan uwansa suka yi mishi mubaya'a, suka yi mai fatan alkhairi, domin kowa ya yi shaida wajen ya shaide su wajen haɗin kai da zaman lafiya. Sarki Suleiman Abdullahi yana da matan aure biyu, Fulani ita ce uwar gidansa. Ita kuma ɗin jikar sarki ce, domin murgayi kakanta ya taɓa mulkar sarautar garin. Aka haɗa su auren zumunci a tsakaninsu. Bayan ita sai ya auri Kilishi. Ita ma ɗin 'yar masu sarautar Kargi ce ta ɗakin Hajiya Uwa. Ɗaya daga cikin tsatso na murgayi Hamza. Daga su bai ƙara sha'awar ƙara aure ba, duk da tarin 'ya'yan da ake kawo masa matsayin ya aura. Bai mai da kai ba. Fulani ya aure ta ne tun kafin ya zama sarki, bayan ya zama sarki sai aka ba shi Kilishi a lokacin. 'Ya'yan Sarki Suleiman Abdullahi sun kai 20 in ma ba su bi ba, saboda duka ɗakunan suna haihuwa sosai. Yana da manyan 'ya'yansa mata waɗanda ya aurar da su, su ma a cikin dangi, da yanzu sun zama kakanni saboda sun hayayyafa 'ya'ya da jikoki. Sai da ya jera mata takwas kafin ya fara haihuwar 'ya'ya maza. A cikin mata huɗun farko su ne suka tsaya a huɗun ƙarshe kuma sun rasu. Ta farko akwai Hajiya Zinatu, wacce ake kiranta Hajiya Uwa, domin ta zama uwa kuma Allah ya bata girma. Duk gidan martaba ita ce babba a cikin masarauta a lokacin. Daga Hajiya wasu Hajiya Mandiya kamar uwa suke dukkaninsu. Suna aure ne nan garin Kargi. Sai Jamila, wacce ita ma take aure a nan garin Kaduna.
Ita ma ɗan cikin sarauta ta aura. Daga ita sai Bilkisu mai gadon zinari, wacce take auren babban yaron yayan Sarki Suleiman. Ɗan kasuwa ne mai kuɗi sosai, suna zaune a garin Legas. Daga nan ya fara haihuwa yaya maza, Lawali ne babba, sai Sa'idu, sai Magaji, Abdullahi kenan, sai Aliyu. Suna da sauran kannansu mata irin su Hauwa, Zainab, Hadiza da sauransu. Akwai ƙananu 'yan jerin ƙarshe irin su Salamatu da ake kira Salami da Kaltime. Dukkaninsu ba wacce ba a aurar da ita ba. Suna da ƙananun shekaru ake karɓar kuɗin aurensu. Da sun tasa sai aure. Karatu zamani ke ci gaba. Karatun zamani sai ki ci gaba a ɗakin miji. Sai dai na Arabiya sai kin haddace Ƙur'ani tukunna ake ba da aurenki. Zabba'u tana daga cikin 'ya'yan da Sarki Suleiman ya riƙe. Mahaifinta shine autansa a ɗakin su, sun rasu shi da matarsa Asiya. Sakamakon haɗarin mota suka bar su ƙwaya ɗaya. Zabba'u wacce ta dawo wajen sarki da zama. Fulani ta haɗa ta da Salama a lokacin ta riƙe su kamar 'ya'yanta. In ba faɗa maka akai ba, ba za ka taɓa tsammanin ba sarki da Fulani ne suka haifi Zabba'u ba. Lawali da Sa'idu duka sun fita daga gidan masarauta. Lawali yana garin Gombe, can yake aikin gwamnati. Sai Sa'idu da ke aiki garin Zaria. Kuma ana yake zaune da iyalansa. Magaji yana masarauta domin shi ke kula da babban gidan gonar mai martaba. Yana zaune da iyalansa a nan. Sai Aliyu da ya fi zurfafa ilimin zamani domin ya kai matakin PhD akan harkar kasuwanci, ya karatunsa da digiri a ABU Zaria, digiri ɗinsa na biyu a University ta Ibadan. Daga nan ya haura ƙasa Amurka ya haɗa PhD ɗinsa akan harkar da ya fi ƙwarewa, wato kasuwanci. Aliyu Allah ne ya ɗora shi kan kasuwanci da kuma baiwa, domin ya san harkar sosai. Komai ya saka hannu sai ya yi albarka. Tun kafin ya mallaki kamfani ya fara safarar sai da kayan fata, haɗa jakankuna da takalma. Karan farko tun kafin ya ƙarfi ya haɗa hannu da jajayen fata da manyan ma'aikatu ya zuba hannun jari. Kuma a lokacin kafin ya baro ƙasar Amurka ya yi aiki da wani babban kamfani na sarrafa fata zuwa nau'in ababen ado. Kuma yana shigowa da su Najeriya suka samu karɓuwa. Tun tasawar Zabba'u, Sarki Suleiman Abdullahi ya zaɓa ma ɗansa Aliyu ita, domin ta kowane ɓangare sun dace. Zabba'u tun tana ƙaramar ta mace ce tsayayya mai dakakkiyar zuciya, mai iko da izza, sannan ita jinin sarauta na yawo sosai a jikinta, ko daga ganin takunta da yanayin maganarta. Sai ka rantse ga Allah Sarki Suleiman a lokacin shine shakikin ubanta. Ko a makaranta bata kai su Salama nuna izza ba, ita abin nata a fili yake. Zabba'u tana son ƙyale-ƙyale sosai da harkar jin daɗi, tana da wayewa sosai. Shi yasa Sarki Abdullahi ya maɗansa Aliyu sha'awarta. Kuma lokacin da haɗin ya fito sarari, Zabba'u ta na'am da haɗin sosai, domin tun kafin haka ta sha yin sallar dare akan Allah ya sa sarki ya ce Aliyu za ta aura. Domin kafa sarautar da 'ya'yan dangi ba ta ga wanda ya dace da ita ba irinsa. Shi kuma bai damu ba, biyayya yi mahaifinsa. Tunda baya zama a lokacin sai ya wata baya gida. Da a cikin yayan sarki shi kaɗai ne yake yawon ƙasashen ƙetare. Tare aka auren su da Salama, ita ma yaron yayan Sarki Suleiman aka bata shi. Ɗan siyasa ne a nan garin Kaduna. Da farko kafin su yi ƙaura su koma garin Jos da zama. Nan garin Aliyu ya fara ajiye Zabba'u saboda har yanzu kafarsa bata tsaya waje ɗaya ba. Kuma cikin ikon Allah a ɗakin Fulani aka haifi Suleiman. Fulani da Kilishi su suka karɓa haihuwarsa cikin taimakon unguwar masarauta. A lokacin Aliyu baya ne, yana garin Legas. Ya je wani taro aka kira shi a waya aka sanar da shi haihuwar Zabba'u. Ana kuma gaya mai ya sanar da cewa takwaran takawa ne, wato Suleiman. Wannan abin ya faranta ma sarki sosai, kuma tun daga lokacin Allah ya ɗora ƙauna mai tsanani a tsakaninsa da jikansa. A masarauta aka shagalin sunan Suleiman. An yi yanke-yanke sosai da shagali. Wannan sunan sarki ya yi bajinta sosai, bajinta da bai taɓa yi ba. Duk haifa-haifan da ake masa ya ce wannan jikan na musamman ne.
Jikansa Suleiman yana fata wata ran ya gaje shi. Suleiman shi dan masarauta ne domin a nan ya fara rayuwarsa. Kullum yana fada tare da sarki. Shi yasa suka yi matuƙar shakuwa tun yana ƙarami. Ya samu dabarun zama da manya da sanin hikimar zance a cikin gida kuwa kamar ba Zabbawu ta haife shi ba, domin Fulani da Kilishi su ne iyayensa. Sai da Suleiman ya kai kimanin shekara 9 kafin Aliyu ya zo ya tattara su su koma garin Kaduna da zama, inda ya fara aiki da wata ma'aikatar sarrafa fata. A lokacin kuma Zabbawu ce ma Suleiman ƙanne, bayan shi ta haifi Sadiya da Fadila duka mata. A lokacin ita Salama tana can suna neman haihuwa. Ba asibitin da basu je ba tun daga gida Najeriya aka sau waje, amma amsa ɗaya ce, an ce lafiyar su kalau. Suleiman da sarki yake kiransa Saraki tun yana yaro, kuma a fada da shi kowa ya san shi. Ya fara karatun boko a nan da na addini kuma ya yi ma sa'o'insa zarra. Sai bayan komawa su Kaduna ne suka fara sabuwar rayuwa a can. Shekaru suna tafiya, abubuwan ci gaba suna ƙara faruwa. A lokacin Hajiya Zabbawu ta ƙara haihuwar Fatima. A kuma lokacin ne Alhaji Aliyu ya ƙara aure da matarsa Falmata. 'Yan Maiduguri ce, ɗiyar uban gidansa ne da yake matsayin manajan da yake ma'aiki a ma'aikatarsa. Ya wanke Falmata ya basa, da ya nuna basa auren wata mace daga waje, har masarauta ya je ya samu mai martaba suka gana. Ba wanda ya san me suka ci ma juna, amma mai martaba karo na farko da ya amince Falmata ta shigo cikin zuri'arsa. Ita kaɗai ce bare ta farko da ta taɓa shigowa cikin zuri'arsu. Shi yasa a farkon aurenta ta fuskanci ƙalubale sosai daga dangin mijin nata, sai da takawa ya tsawatar. Sannan a lokacin Zabba'u ta koma amsa suna Hajiya Zabba'u mai iko da izza. Auren Aliyu kamar rufa ido, bata isa ta ja da wannan ikon ba. Allah ya kadara hakan. Sai dai ita kanta Falmata, duk da mahaifinta na da kuɗi, bata yarda ta nuna za ta shige gaban Zabba'u ba. Dole da ya kasance ita ce a bayanta. A komai na gidan ita ce ke da jagora. Da yake ta iya kissa da zamba irin na waɗanda suka tashi a gidan sarauta. Hajiya Zabba'u ta san kan kissa da kisisina. Da shi take siye kowa, da kuwa shi kanshi mai martaba. Auren Falmata da Aliyu ya zo da wani buɗi sosai, domin a shekarar farko ta haihu. Ta haifi yarta mace Radiya, daga ita sai Raliya sai Hauwa'u, sai ta yan biyu mace da namiji, Sadiq da Sadiqa, waɗanda aka haife su kusan kai ɗaya da autar Hajiya Zabba'u mai suna Sadiya. Zuwa lokacin buɗi da kyakkyawar rayuwa ta da baibaye Aliyu. Ya samu nasarar gina ma'aikatarsa ta sarrafa fata a garin Abuja mai suna AS Kargi, wanda ya buɗe shi da taimakon mai martaba da sauran 'yan uwansa, har da tallafa wa ubangidansa Alhaji Bukar Gana, mahaifin Falmata, wanda bai ma kai ga buɗe ma'aikatar ba Allah ya mai rasuwa sakamakon haɗarin mota. A lokaci ɗaya tare da gina makekin gidansa da ke Garki Abuja suka koma can da zama. Suleiman ya taso da burin mahaifinsa, domin Alhaji Aliyu jajirtacce ne kuma tsayayye. Da a jikinsu shi ya ɗauko halayyar taka na juriya da haƙuri da naci kan abin da suka saka gaba. Suleiman ba shi da abu irin na mahaifinsa, shi yasa yake da burin shi ma ya zama kamar sa wata rana. Alhaji Aliyu ya ji matuƙar farin cikin jin Suleiman zai karanci kasuwanci. Shi ma bayan ya gama karatunsa na sakandare a nan jami'ar ABU ya yi digiri ɗinsa na farko. Zuwa lokacin Suleiman ya san shi ɗan gata ne ta ɓangaren Hajiya Zabba'u da kowa ke kiranta Hajiyarmu. Da mahaifinsa da shi kanshi mai martaba Sarki Suleiman. Musamman Suleiman ke zuwa hutun ƙarshen sati daga makaranta saboda su samu zama da sarki su tattauna da matayensa Fulani da Kilishi. Shi yasa kaf jikokin mai martaba soyayyar da yake ma Suleiman ta daban ce. Kowa kuma ya san haka. Ya fi kowa saninsa da shaƙuwa da shi. Duk wani abu na sarauta Suleiman ya sani, sai dai bai mai da hankali ne saboda ba shi da sha'awar sarauta kamar yadda kakan nashi ke burin hakan. Iya sa wani abu baya nunawa mai martaba ya sani din. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake muku fatan alkhairi.